أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a masu sauraron mu a wannan mako daidai wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai suna Tushen Rayuwa. Shirin da ake jin mu tare da Sheikh Malam Ibrahim Khalil, inda malam yakan yi bayani dangane da halayya ko ɗabi'o'in da suka shafi jinsuna guda biyu, wato jinsin mace da kuma jinsin namiji, inda suka yi tarayya da kuma inda suka rarraba da ma dalilan da ya haifar da haka. To kafin shirin ya hau siddi, bari mu yi amfani da damar mu yi malam barka da shigowa wannan ɗaki na da shirye-shirye. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To a daidai wannan lokaci muna tare da yar uwa abokiyar aiki kamar kullum,
Amina Dogarai.
To bisa al'adar wannan shiri, dama mukan ba wa malam dama wajen yin sharhi ko jan hankali ko faɗakarwa game da muhimmancin wani abu, aikata shi ko kuma kauce masa saboda haɗarin da ke tattare da shi. Yayin da a tsakiyar shirin kuma mukan duba tarin sakonnin da kuka aiko kuke buƙatar ku ji amsoshinsu daga bakin malam. A ƙarshe kuma mukan buɗe layukan mu ta hanyar lambobin da za mu faɗa yadda za ku samu damar gadawa da malam don neman ƙarin haske ko kuma tambayoyi akan abubuwan da suka shige muku duhu. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda koyaushe ake jan hankalin mutane akan abin da ya shafi rayuwa da take da alaka da aure. Ya zama wajibi 'yan uwa su sani cewa su daina ɗauke hannunsu ko su koma gefe guda a kan uwarsu. Wajibi ne koyaushe 'yan uwan mace, danginta na uwa da danginta na uba, su dinga ba ta cikakkiyar kariya da gudunmuwa, amma kuma kada su zama masu yi mata kama karya. Domin sau da yawa abin da yake sawa ake zaluntar mata, saboda 'yan uwansu na dangin uba ko na dangin uwa sukan koma gefe guda su nuna babu ruwansu da duk wani abu da ya shafi 'yar uwarsu. Wani lokaci ma su ne tushen farko na zaluntarta. Wasu lokuta kuma akan abin da bai ta karya karya ba, amma kuma idan ta samu duniya sai su zo a guji don su more. Amma kuma ba wai ana mara musu baya ba ne akan haka kawai su kashe wa 'yar uwarsu aure saboda kawai ransu ya ɓaci ko don ba sa son mutum ko wani dalili. Abin da ake kira a nan shine abubuwa guda uku. Na ɗaya dai, 'yan uwa na mace wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ko dangin babanta ko dangin babata, lalle ne su dinga nuna mata ƙauna da kariya domin haƙƙinta ya dinga tabbata. Na biyu, wajibi ne akan cewar duk lokacin da wani abu ya taso na rigima aurenta da mijinta, ba garajen a yi ƙoƙarin a raba aure ba ne. A'a, magana ce ta ya za a daidaita al'amura domin zamanta a gidan miji ya fi zamanta a gidansu, kamar yadda ake cewa jahannamar gidan miji ta fi aljannar gidan iyaye. Abu na uku kuma shine cewa ita mace martabarta danginta, kada su zama kawai sai tana da wadata za su ba ta muhimmanci. A'a, lalle ne su zama suna ba ta muhimmanci, domin sau da yawa rashin ganin tana da kima ko tana da makariya shi yasa wani lokaci ko shi kansa mijin nata, ko kuma idan aka waye gari mijinta ya rasu wajen gado ko ɗanta ya rasu wajen gado, akan waye gari a bata ta sha wuya, ko kuma a zo a karannaɗe haƙƙinta, ya zamana cewa ta zama ba ta da haƙƙi, ya zamana kamar Allah bai ce a bata gado ba.
Naka kiran da muke akan yan uwa su taimaka wa 'yan uwansu, haka kuma kada uba ya ji kunya ko ya ji nauyi akan kare matsayin yarsa, mutukar dai ba kariya ta son zuciya ko ta nuna cewar shi bai yarda da wani abu ba ko sai da abu kaza yarda da shi ba.
Allah ya saka da alkhairi. Malama Amina, bismillah.
To alhamdulillah. Malam dan Allah, ni tambaya ta a nan ko kuma neman shawara ta a nan a gurinka ita ce. Mijina sai dai in yi masa ƙarya sannan ya banne na fita, saboda kullen da yake min sam ban taɓa jin ko labarin irinsa ba a rayuwata. Ko gidanmu ba na zuwa inda ya auro ni gaban iyayena, kuma su ma baya bari su ziyarce ni. Aure sai ka ce na je lahira. Yanzu shekara ta 19 a cikin wannan baƙin kuncin hali. Don haka na kai bango kuma na rasa yadda zan yi. Shi yasa na ɗaukar wa kaina wannan hukunci domin in samu farin ciki a rayuwata. Kullen ya wuce min shirin ya kai ma kalaka. Don haka nake neman ka taimaka min da shawarar yadda zan yi. Ni dai wallahi barin gidan nan nasa zan yi, saboda baya jin wa'azi, baya jin nasiha, baya tsoron Allah, baya tausaya min, baya tuna ranar mutuwa balle ranar alkiyama.
To ai fahimta ce ta rayuwa ko kuma fahimta ta addini take jawo irin waɗannan abubuwa. Wasu suna ganin a fitar mace fita uku ce: lokacin da aka kawo ta duniya, da kuma lokacin da za a kai ta gidan miji, da kuma lokacin da za a kai ta makabarta domin a binne ta. Da haka duk wata fita ba ukun nan ba sabon Allah ce. Wannan kuskure ne, kamar yadda babban shehinmu yake cewa, Malam Sani Kafin, ga cewar waɗannan fita da aka yi bayani ba a kan tsari na shari'a suke ba, da aka yi kawo su har ya ƙara da na huɗu. To da aka kuskure ne da yawa maza suka ɗauka cewar kamar bin Allah ne cewar kada mace ta fita. Domin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna fita, matan sahabbai suna fita, da haka babu dalilin da zai ce ba za ta fita ba. Na biyu, wani lokaci zafin kishin shi mijin gani yake yi kamar matarsa idan ta fita wani zai kula ta ko za ta kula wani, ko kuma za ta ɗauko waɗansu halaye ko waɗansu ɗabi'u marasa kyau. Da haka wannan kishin sai ya sa shi ya takura mata har ma ya zama na cewar ya maida ita kamar wadda aka yi wa ɗaurin rai da rai a gidan miji. To duk waɗannan ba daidai ba ne, kuskuren fahimta ce ta addini da kuma kuskuren fahimtar rayuwa da kuma rashin tausayawa ga ita ya mace akan wannan. Amma kuma ba za a ce da ke ki fita daga gidan mijinki ba, matuƙar dai kuna da 'ya'ya a tsakaninku, ki yi haƙuri, lokaci ne. An taɓa yin mace a cikin wannan gari na Kano, shekarar ta 20 a gidan mijinta. Lokacin da mijinta ya rasu, da ta fito ba ta san inda za ta ba, saboda rabanta da ta ga ƙofar gida shekara 20. Daka da ta fito, hanyar ma da za ta je gidansu ba ta santa ba. To kaga daga baya kuma Allah Ubangiji ya musanya mata kuma ya bata wani mijin kuma ta aura ta ci gaba da rayuwa. To abin da za a gaya mace dai shine ki yi haƙuri da wannan hali na mijinki, tunda kuna da 'ya'ya, kuna da haihuwa. Kuma mu ba za mu iya ce da mace ta fita daga gidan mijinta ba, tunda su iyayenki suka yi haƙuri na rashin zuwanki gidansu duk da ba sa so, suka yi haƙuri na halin da kike ciki, suka yi haƙuri. To ke ba ki yi haƙuri kamar yadda magabatanki suka yi haƙuri suka ƙyale ki a halin da kike ciki, to ke ma ki yi wannan haƙurin. Kuma ki nace da zikirin Allah. Duk lokacin da kika samu kanki cikin damuwa, to ki ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ki faɗa ko so 7 ko so 10 ya ishe ki. Da kin ji kina cikin damuwa na game da halin da kike ciki, to ki yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ko so 7 ko so 10.
Sannan kuma ki yawaita hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ki yawaita wannan a koyaushe, da kuma la haula wala quwwata illa billah, da kuma istighfari, da kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowace rana ki ɗauki zikiri ɗaya, misali la haula wala quwwata illa billah ki bata rana ɗaya, hasbiyallahu wa ni'mal wakil ki bata rana ɗaya, istighfari ki ba shi rana ɗaya, salatin Annabi kuma ki ba shi ranar Juma'a. To kin ga za ki samu kwana 6. In kika kowane kwana 2 ki yi zikiri ɗaya, kowane kwana 2 ki yi zikiri ɗaya, ran Juma'a kuma sai ki yi salatin Annabi. Insha Allahu Allah zai kawo miki sauƙi da mafita a cikin wannan al'amari. Amma ki ci gaba da haƙuri, ba ke kaɗai ce kika samu kanki a wannan ba. Kuma da yake cewa ba a taɓa irin wannan a duniya ba, shi sa na baki labarin wannan mata ke kin shekara 18.
Tara.
19, to ita kuma ta shekara 20.
Malam, menene amfani ko rashin amfanin auren wadda ba 'yar kabilar ka ba, ko kuwa namiji ya auri wadda ba 'yar kabilarsa ba?
Duk jinsin duniya akwai auratayya da ta afku tsakanin jinsin da ba nasa ba, ko ya zama a kusa ko ya zama a nesa, saboda sunna Allah ce. Ya ga jinsin da ba naka ba sai ka ga an samu haihuwa ko an samu auratayya ko soyayya. Babu wani laifi ko aibu don ka auri matar da jinsin ta ba jinsin ku ba ne, ko kuma don mace ta auri mutumin da jinsin sa ba jinsin ta ba ne. Sai dai da yake kowane jinsi yana da tunani irin nasa na ƙin wani jinsi da ba nasa ba. Ba wani jinsi da a cikin wannan jinsi, ko da yake ba jinsi za a ce ba, domin ce jinsi yana nufin namiji ko mace ko kuma dabba.
Kabila.
A'a, sai dai a ce kabila. Don haka babu wata kabila a duniya da ba ta jin kyamar wata kabila, sai dai ko addini ko kuma wayewa su sa wannan ya zama ya ɓuya. Amma babu wata kabila da ba ta da kyamar wata kabila a duniya, babu ita. Kuma babu wata kabila da ba ta son ta ga cewar wani ya auri kabilata, babu ita. Duk kabilar duniya in ka shiga za ka samu wata kabila tana kyamar wata kabila, kuma ko a cikin kowace kabila za ka samu akwai waɗanda ba za su yadda wani ya auri 'yar kabilar su ba, ko kuma su su auri 'yar wata kabila ba. Kowa da irin hujjar da yake dogara da ita a wajen yin aure. Wani yana ƙin wata kabila saboda sakin aure, wani yana ƙin wata kabila saboda kada ya zama bare, wani yana ƙin wata kabila saboda fahimtar da iwa kabilar, wani yana ƙin wata kabila saboda yana da wani mummunan zato ko tunani akan wannan kabila. To amma a shari'ance, shari'ar musulunci ba ta hana wannan ba. Abinda shari'a ta ce shine a dubi ɗabi'u da kyawawan halaye, su ne ma'auni na aure. Cewa kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutumin da kuka yarda da addininsa da halayensa ya zo yana neman aure, ku bashi, ba ruwanku da ƙabilarsa. Sai dai kawai da yake wancan da ake cewa al'irku da sasa, cewa ita jijiya tana bin jini, ko kuma da ake cewa nono mazararar hali, sannan kuma da cewar wato ɗan adam yana fitowa daga jinsinsa ko kuma daga ƙabilarsa, kamar yadda ake cewa nakiyar kan bola. To duk waɗannan ba za a ce ƙarya ba ne, amma dai kullum abin da ake so a kalla shine na ɗaya dai ya zama akwai kyawawan ɗabi'u ko kuma tarbiyya ko kyawawan halaye, su ne farko. Na biyu soyayya. Na uku, in namiji ne yana da sana'a da zai iya riƙe kansa da ita wannan mata. In mace ce kuma, kyawawan ɗabi'unta da halayenta. Waɗannan su ne abin kallo. Amma idan aka dawo kan ɓangaren iyaye, to wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wani yana son ya auri 'yar gidan manyan mutane, amma su kuma manyan mutanen kala-kala ne.
Wani kuma yana son ya yi aure don ya ɗaukaka darajarsa. Wani kuma yana son ya yi aure don ya ƙara wa kansa ƙima. Wani kuma yana son ya yi aure don kaza, wani don kaza. Duk ana samun wannan a ɓangaren yarinya da ɓangaren yaro, duk ana samu. To amma addinin Musulunci abin da ya fi ba wa muhimmanci ɗabi'u. Duk da cewa akwai magana ta kini, kinintaka, wannan magana ce da malamai sun yadda akwai magana kini, cewar wasu malamai suna ganin tsoron Allah shine babban kini. In dai mutumin da zai auren nan mutumin kirki ne, to ya auri kowace ce a duniya. Akwai wanda kuma suke ganin zamansa mai kirki daban, amma dole a ga kininsa, cewa idan wannan ta fito daga gidan mulki ko daga gidan malamai ko daga gidan masu kuɗi ko daga gidan manyan mutane ko daga gidan waɗansu fitattun mutane, to dole kuma ya zama nan za ta yi aure ta shiga wannan layin ta nemo miji. To amma kuma shi so da ƙi ba shi da gari, ba shi da unguwa, ba shi da ƙabila, ba shi da jinsi. Domin ga mutane nan su zo suna son 'yan bol, ba ruwansu da su. Ga 'yan mutane suna son Indiya, har ma mutum ma da zai je ƙasar Indiyan, wannan da yake son ba zai saurare shi ba, saboda zai ga cewar bai isa ya saurare shi ba, ko ba zai abin ɗinsa ba, kamar yadda tarihi ya tabbatar da ire-iren waɗannan. Addini dai ba a hana ba, amma a ɗabi'a wannan tana nan, ko ba za a zo a ce mutum ya laifi ba. Idan misali wani mutum ya ce shi kan baya son ya auri kabila kaza, ko ba zai ba wa gida kaza yarsa ba, ba za a hana shi ba. Sai dai kawai a nuna masa wannan ma'aunin naka me dalili. In ya bayani aka ga dalilinsa ba wani dalili ne sahihi ba, shikenan. Da aka waɗannan abubuwa suna nan suna yawo. Kai ma inda baka son wata kabila, kai ma akwai kabilar da ba ta son ka. Amma addini Musulunci bai yarda da wannan ba, bai amince masa ba, bai kuma karɓe shi ba, amma bai zafafa akan ba za a yi ba. Wato ma'ana addinin Musulunci abin da ya ce halayya da ɗabi'u za a kalla. Amma idan wata ƙabila ta ce ba za ta ba wata ƙabila ɗanta ba ko ‘yarta ba, ba za a ce ta yi saɓan Allah ba, sai dai a ce bai kamata wannan ya fito fili ana zancensa a ko'ina ba. Mutum ya bar shi a zuciyarsa da kuma tsakaninsa da waɗanda ya kamata su ji. Amma idan aka samu tsoron Allah da nagarta, to kamata iya ajiye, in dai ga tsoron Allah, ga soyayya, ga nagarta, to kamata ya ajiye wannan kabilancin. Amma idan ya ki ajiyewa, ba za a kama shi da laifi ba. Amma kuskure ne ya gina aure akan kin kabila ko son kabila, kuskure ne wannan. Domin mutum ba shi da addini shine zai wannan. Amma in dai da addini, to ba za a yi wannan ba. Galibi rashin addini shi ke kawo, kamar idan mutum yana jin kansa, ko shi saraki ne, ko shi malami ne, ko shi babban mutum ne, ko shi kaza ne. To in mutum yana jin wani abu a kansa, to yakan ga cewar sai wanda yake so zai ba wa yarsa, sai mai martaba irin tasa, ko wanda zai kara masa martaba. Alhali shi ma da za a bi diddigi, sai an ciro wani abu mummuna a dangin uwarsa ko a dangin ubansa, ko kuma wannan darajar da yake kallo, in aka bi ta hawa-hawa, sai an same ta ita ma kanta ba ta da asali, sa'a ta yi ta zo ta samu wannan darajar. To da aka shi sa addini bai karɓi wannan ba, amma ba za a zargi mutum ba akan wannan, saboda ɗabi'a ce ta abin nan. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a auri Julabib. Kaga da ya ce ya ce je ka gida ka za su baka yasu ka aura. Da ya zo ya ce ya zo a bashi wance zai aure, a bashi ya a gidan nan. Biyan suka tsaya suna ganin suya za a yi masu ba wani Julabib yarsu, gashi talaka, gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza. Suna ganin ya ce Annabi ne ya turo ni. Suna ganin to ai Annabi anya nan gidan ko turo ka. Suna neman makoma da mafita. Amma yarsu tana ɗaki ta fito, tunda dai Annabi ne ya turo shi, ai zance ya ƙare, kawai ku bashi, ku ce na yadda, kuma ku yadda tunda Annabi ne ya kushi. To ka gani, to irin waɗannan akan samu waɗannan a wurare da dama a rayuwa. Kamar yadda Annabi ya ce kada ku hana gidan wani aure. To wannan haka ne, amma ba za a zafafa ba. In mutum ya ɗauki wannan ɗabi'arsa ta ɗabi'antu da haka, ya ce ai ni saboda wane ne, ko ni saboda kaza, ko ni sai ɗan boko zan ba 'yata, ko ni ba zan ba ɗan boko 'yata ba, ko ni sai kabila kaza, ko ni sai ɗan manyan mutane, Sai kaza. Su waɗannan manyan mutanen su ma aka bi su a hankali, da can ba manyan mutanen ba ne. Tsautsayin rayuwa ne ya sa su. Duk wani wanda yake jin ya isa, kowaye shi, da can an yi lokacin da iyayensa ba kowa ba ne su. Rayuwa ce ta zo ta kawo su suka zama wani abu. Da haka wannan ba shine ma'auni ba. Amma ba laifi ba ne mutum ya ɗauki wannan, ba za a kama shi da laifi a ce ya saba wa Allah ba, sai da ce ya ɓoye wannan, ba za kada ya zama wannan shine ma'auni da zai yi a wannan. Amma in mutum ya fito yana alfahari da wannan, to wannan alfaharin da yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, me yasa waɗansu mutane ne wai suke yin alfahari da waɗansu mutane da suka mutu, ƙila ma suna can a cikin wuta ko kuma ƙasusuwan su diddige? Annabi ya gaya mun haka. Da haka ma da ya ci Makka ya ce duk wani jiji da kai da wani Balarabe yake yi, na ɗauki wannan jiji da kan na take shi da kafata. Ya ce gaba ɗayan ku daga Annabi Adam kuke, Annabi Adam kuma daga ƙasa yake, ba ma ƙasa ba, taɓo, taɓon ma wanda yake ya ma ya an kwaɓa shi, kowa sun taɓo an kwaɓa shi ya daɗe me zai yi? To da haka Annabi ya ce, to me yasa wasu mutane suke yin alfahari da waɗansu mutane da sun riga sun mutu, sun rididdige ma, wasu su ma kila suna cikin wuta? Ka zo kana alfahari da wani ko wani kakanka ko kakan kakanka ko wani kaza, ai baka san mahallin sa ma a aljanna ko a wuta ba. Kamar yadda wata mace da mijinta suna rigima, sai dai sai yake mata alfahari, take masa alfahari, ai ni iyayena kaza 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 kaza. Shi kuma mijinta da ya zafafa sai ce, to ai ke da yake wani surutu da fa an shiga wuta daga ɓangaren hagu, da kina shiga daga ɓangaren hagu zaki ga inda babanki a ciki. To da haka ta fusata ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce, to me ne wani alfahari, mutum ya dinga alfahari da waɗansu mutane waɗanda yake bai san mahallinsu a wajen Allah ba? Domin kamar da Annabi yake cewa, da yawa akwai mutumin da ba za ka yi daƙi da ka gaisa da shi ba, ko ba shi da kima idan ka, ko kuma ka ɗauke shi banza saboda jikinsa ko saboda halittarsa ko saboda ba shi da iko, amma kuma yana da kima a wurin Allah. Da yawa kuma sai ka ɗauki mutumin da kawai yake burge ka ko don wata ƙimarsa ko darajarsa ko motarsa ko gidansa ko kuɗinsa ko mukaminsa ko matsayinsa, babu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ke cikin hadisin Bukhari da Muslim, cewa wata mace ɗanta aka taho, wani mutum ya shige a ƙasaitaccen mutum yana tafiya, take cewa Allah ka sa ɗana ya zama kamar wannan. Ɗanta yana shan nono, ya saki nonon ya dube shi ce, Allah kada ka sa in zama kamar wannan mutum. Ita kuma ta gan shi wani ƙasaitacce yana tafiya cikin ƙasaita akan doki da ado da meye da rankucan wa. Sai can kuma ga wata mace ta kuma aka biyo ta ana jifanta, ana ta ce Allah kada ka sa ɗana ya zama kamar ne, saki nono ya dubi wannan mata ya ce Allah ka sa zama kamar ta. Ce wancan da kike cewa zama kamar sa girman kai ne da jin kai, ba shi da wani abu ba. Mutum dubu irinsa gara mutum ɗaya da shi. Wannan kuma da shari aka yi mata da ƙage. Kamar yadda wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sa'ad bin Abi Waqqas da wani shige ya ce me zaka ce? Wani ce a wannan ai da ya nemi aure za a bashi, da ya nemi kaza, da yi magana ita a wannan ɗinsa. Sai can wani shige ya ce kai wannan ma zai saurari shi. Annabi ce to in duniya ta cika da wannan da kake ganin sa wani babban mutum kaza da kaza, to wancan da kare na to ƙwaya ɗayansa ya fi waɗancan. Da haka Allah shi ya san abin nan. Tsoron Allah nan muhimmi ne da tarbiyya, amma ba za a hana ka ka zama cewar ni ba zan ba kabila kaza ɗana ba, ni ba zan ba kabila kaza ƴata ba, duk za ka iya, amma kada ya shahara. Ka bar shi a zuciyarka, kan ya so ka kamo wani dalili da zai karbu, ko kuma ga ni dai ban da niyyar kaza ɗana ya auri wance, ko ban da niyyar kaza ƴata ta auri wannan, babu laifi, ba za a kama ka da zunubi ba saboda ɗabi'a ce. Amma ba dole ne wannan ya zama abin nan ba, domin yawa ba wani ba ne, saboda duk wani wanda za ka nuna ko ma waye shi a duniya, to an yi lokacin da a iyayen iyayensa ba wata tsaya ba ne.
Allahu akbar. Allah saka da alkhairi.
A nan kuma wata budurwa ce ta ce shekara ta 26 da haihuwa. Ta ce don Allah malam ka jawo samari hankali saboda irin maganganun batsa da suke yi da kuma salon yaudara ga 'yan mata. Na saki jikina da shi, na gama yadda da shi, 'yan gidanmu duk sun san da maganar shi. Ya yadda akan cewa zai aure ni, har bebi na yake ce min. Ashe duk ƙarya yake yi, ba so na yake ba. So yake kawai ya samu dama don ya rinka amfani da ni, ni kuma Allah ya tsare ni ban ba shi kai ba.
Kuma ga rashin tsoron Allah da ya sa na gama sakin jiki akan so na yake yi, ashe ba haka ba ne. Kuma ni ban san yanzu ya zan yi da son nasa ba. Dan Allah malam ka taimaka min ka ba wa irin waɗannan samarin shawara su ji tsoron Allah.
To, wannan abin da kika faɗa gaskiya ne. Akwai abubuwa da dama waɗanda suke afkuwa. Wasu lokuta da su wasu da yawa samari da shauransu ba na farko ma ba su da sana'a da za su yi aure. Na biyu, iyayensa ma ba su yarda su yi auren ba, kuma lokacin auren ma bai yi aurensu ba. To amma kuma saboda ko kasancewa suna jin sun riƙa, sai su tafi yawon neman aure wanda yake ba bai kamata ba, haramun ne wannan, inda ba aure za su yi ba. Su kuma 'yan mata wajibi ne duk wanda ya zo wajen su su ce to ka je iyayenka su zo su yi magana, ko kuma ka turo iyayenka, ko kuma inda duk ya sati ɗaya zuwa biyu uku to ka turo magabatan kan ba ka ba ta daina saurararsa, cewa in bai turo magabata an yi magana ba kawai ya haƙura. Sannan wasu lokuta abin da ya sa su kuma sukan yi musu zantuka irin waɗannan zantuka, saboda wasu lokuta su kansu 'yan matan suna jin daɗin irin waɗannan zantuka na batsa da zantuka irin waɗannan. Wasu lokuta kuma sukan yi amfani da waɗannan zantuka ne kawai don su motsa musu sha'awa, don su samu kafar abin ɗinsu. Amma duk waɗannan abin da ya ja waɗannan abubuwan shine abu na farko da aka zare hannun iyaye daga magana aure, ko kuma iyaye suka zare hannunsu daga magana auren 'ya'yansu. Yarinya ta samu miji ita ta ga dama, uba bai sani ba, uwa ba ta sani ba, shikenan. Sannan kuma idan ya zo ma an ba wa yarinya yanci ma ba za ma a ce ke duk wanda ya ce na so zai zance da ke to ya turo iyayensa, ko kuma duk wanda ya ce na son ta ce to ai ni ba an izini in yi magana ba, sai dai ka sa a zo gidan mu a faɗa. To ba duk waɗannan ana saboda wai an waye an samu ci gaba da shauransu, da kuma waɗannan gidajen shaidan ɗinnan da ba ƙofa, social media da shauransu. Da haka ba abin zai dawo da mu hanya sai iyaye sun dawo da matsayin da aka ba su na iyaye a aure, shine tushe. Amma matuƙar ya zama na iyaye sun zare hannunsu, sun bar wa 'ya'yansu mata, sun bar 'ya'yansu maza, kowa ya je ya samu hanya, to ba makawa ɓacin rai ba za mu daina ganin su ba. Kamata ya kowane uba, kowace uwa ta daina yarda cewa wato yatta kawai mutum dan ya ce na son ta ci gaba da zuwa zance. In yana son ki to turo magabatanka su zo su yi magana. Shi ma kansa zai fi ganin girman ta, fi ganin tana da tsada, tana da daraja, akan kawai ya ga yana son ta idan ga zuwa zance, ta kuma kawai ta kwashi kafa ta dinga zuwa zance, shikenan. Wannan ba daidai ba ne.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, ni yaro ne ɗan shekara 18. Ina son rayuwata ta yi kyau, ta inganta kamar ta magabata. Amma ina aikata wani laifi guda ɗaya wanda kuma na yi ƙoƙarin denawa, har yanzu na kasa denawa. Kuma an ce in dai kana so ɗabi'ar halinka ko rayuwarka ta yi kyau, to sai ka daina aikata abin da yake mummuna ne. Har ma wani malami ya kawo mana misali da kwalliya, cewa mutum ba zai yi kwalliya ta yi masa kyau ba sai in ya wanke daudar da take jikinsa. To malam, wacce shawara za a bani, kuma waɗanne ɗabi'o'i ya kamata na riƙe don na hau kan layin abin da nake tambaya?
To, shekarunka dole ne su zama haka dama, tunda shekara 18, 19, 20 shekaru ne na rauni, na raunin zuciya da shauransu da kuma gazawa. Amma alhamdulillahi, tunda kai kanka abin ya dame ka kuma kana jin ba daɗi kuma kana neman mafita, to kaga wannan alamar akwai alheri tare da kai, alamar kuma akwai albarka tare da kai, akwai kuma alamar cewa Allah yana son ka. Hanya da za ka bi domin ka gyara tunaninka shine na farko ka lazamci sallar jam'i tukunna. Sallar asuba a jam'i, sallar azahar, la'asar, magariba, isha, ka lazamci zuwa masallaci a yi sallar jam'i da kai. Inda waya ga ta nan tana da alam, ya zama da cewa sallar asuba ka kwanta da wuri, kuma ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka tashi ka je ka yi sallar asuba a masallaci. Wannan shine mataki na farko, ka lazamci sallar jam'i. Mataki na biyu kuma, ka yi ƙoƙari ka saba zama cikin wato waɗanda suke gaba da kai a cikin shekaru, domin zai dinga taimakawa rayuwarka.
Na uku, ka yi ƙoƙari ka saba da zikirin Allah. Zikirin Allah yana taimakawa zuciya kuma yana taimakawa rayuwa. Na huɗu, ka yi ƙoƙari ka samu wani babba wanda ka yarda da shi, wanda kullum zai dinga kulawa da rayuwarka wajen ina shawara, ina baka shawara, yana maka nasiha, kai kuma kana zuwa wajensa kuna hira, yana gaya maka rayuwa yadda ya kamata ka yi ta. Waɗannan abubuwan za su taimaka ma insha Allah. Muna fata Allah da rahamarsa da jin kansa, Allah ya taimake ka ka gyara rayuwarka, ka rabu da abin da yake na barna, kuma ya shiryar da kai zuwa ga alheri, kuma ya baka ƙarfin zuciyar nisantar abin da ba daidai ba.
Amin.
A ƙarshe, duk matasa, abin da yake cutar da mutum shine ran da duk wani abu mara kyau ya baka sha'awa, to in ka fara yinsa to ya ja ka kenan. Maganinsa ka daure kada ka yi, duk yadda kake ji ka daure, ka daure kada ka yi. To in ka saba wannan daure shikenan sai ka shige.
To malam, wancan abin da yake yi guda ɗaya me ya kamata yi?
Shi ne ya ga musu waɗannan abubuwa.
No.
Ya dace da zikirin Allah da sallar jam'i, da kuma ya dinga zama cikin waɗanda suke gaba suke da shi, yana zama kusa da su, sannan ya samu wani mutum guda ɗaya babba wanda yake mai nagarta da zai zama kullum yana lazimtarsa, yana ba shi shawara, yana yin hira da shi, yana nuna masa yadda abubuwa suke.
Allah ya saka da malama malam dama ya ɗan sha ruwa ko?
Sannan shi ai shi ne ake cewa role model, ya sami wani wanda zai dinga koyi da rayuwarsa.
Eh, a bashi.
No. To malam, an ka ɗan sha ruwa ma sake dawowa.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى.
To ma sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Tushen Rayuwa. Malama Amina, bismillah.
Yawa, alhamdulillah. A nan kuma wata ce ta ce, dan Allah malam, akwai wani dalili da yake sawa a budurwa a rasa wanda zai kula ta, ko da mutum ɗaya ne? Gani kyakkyawa, gani da diri, ina da tsayi, kuma na yi kyau. Har kallon kaina nake a madubi, amma wallahi malam ba wanda ya taɓa cewa yana so na. Dan Allah ka taimaka wa wannan 'yar taka, me ya kamata na yi? Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Ga namba wayar tana ta baya.
Wato
Har da lamba waya?
Eh.
abin da zaki ga kalla shi ne wani lokaci shi namijin ne yake jin tsoron ya taya ita matar. Wato wannan halitta ke da kika yaba, ai kowane mutum haka ya kamata, tunda Allah ya ce fi a hasani ta ƙauyin.
No.
Dukkan halitta Allah kyawawa ne, shi yasa shi kyau ma ba wanda ya san shi, domin kai abin da kake ganin ba shi da kyau to shi kyau ne. To amma abu na farko dai da za ki gane shi ne, sau da yawa maza sukan ji tsoron su taya mace, ko da mummuna ce a ganin wani ko kyakkyawa ce a ganin wani. Wannan yanayin duk za a samu namijin da yana santa amma yana jin tsoro akan yi mata magana, ko kuma gashi ya ga ta yi masa yana so ya neme ta da aure, amma yanda zai iya kama bakin zaren sai ya hana shi, ko kuma ya zama na cewa ya dinga jin wani tsoro da ba shi, ko ya ce kila ma ba za a bashi ba, ko kila ba za a saurare shi ba, ko kila ba ta saurare shi ba. To waɗannan tsorurrukan da suke zuwa, saboda shi namiji yana da tsoro, amma kuma ba a ganin tsoron saboda ba kasafai shi wani lokaci tsoro irin wannan yake zama a gane tsoron ba ne. Amma duk namiji Yana son ya auri mace kyakkyawa, kuma duk wata mace a duniya, ko da a gidan mutane suna ganin ba ta da kyau, ko da tana ganin ta raina kanta, to akwai namijin da yake santa. Sai dai dalilin da zai sa ya mata magana ne yake jin tsoro. Bagarin namiji yana yawan da an aka yi aure, to shi namiji baya jin tsoron ya saurari matarsa ikulata. Amma kafin a yi aure, to yana da fargabar tayawa, kuma ko da ya taya aka yarda da shi, sai gabansa ya faɗi. Da haka ba wai don cewar ko kaza kaza ba ne, a da aka yi akwai tsoro. Kamar da misali, kamar yanzu wadda ta karatun boko har ta gama jami'a, har ta yi shekara 35 ko 40, ba wai mai santa ne babu ba, amma kowa tsoronta yake ji da nau'ikan tsoro, tsoro ko iri kaza ko tsoro iri kaza ko tsoro iri kaza ko tsoro iri kaza. Wannan tsoron shi yake hanawa ya taga cewa yana so ya aure ta, saboda yana ganin kamar ta kai wani matsayin da yake shakka ya ce yana son ta da aure. To haka ma kowace irin mace, sai dai in aka yi sa aka samu shi namijin ya samu ƙarfin zuciya, to sai ya kula ta. Ba za ki rasa masu son ki ba, amma kila suna jin tsoron cewa kila ko saboda wannan kyan naki, ko za ki ga su kuma ba su yi sake musu magana ba, ko ba su yi sake saurare su ba da shauransu. Amma ba za ki rasa wanda yake son ki a cikin zuciyarsa ba, amma ba zai iya yin magana ba saboda wannan tsoro da wannan fargaba da ɗa namiji yake da ita a cikin zuciyarsa. Da haka kada ki tada hankalinki, insha Allahu Allah zai kawo miki manemi. Duk lokacin da kika ji wata damuwa a ranki, ke ma ki ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin so 7 ko so 10.
To malam, to idan bayan haka kuma me ya kamata ta ci gaba da yi wanda zai sa ta samu masoyi?
Su daina jin tsoron nata ba.
Eh, su daina jin tsoron nata.
To shine cewar mai yiwuwa tana da yawan wato shan kunu, inda mai yiwuwa in a makaranta ne ko a wani abu, mai yiwuwa tana da shan kunu da jan aji na yadda kada ma a kawo mata wargi. Mai yiwuwa irin wannan ne. Mai yiwuwa kuma akwai waɗanda suke so su zo su yi magana a gidansu, amma kila suna jin nauyin su yi magana. Shi yasa muke cewa hanyar mu ta iyaye da kakannin nan da muka jefar, wannan ya zo ya ce ya ga yar wane, ko ta ce ni ina son ya auri yar yata ko yar kanwata ko yar ƙawata ko yar aminiyata, ko kuma a'a wani dan abokina ne, ko kuma wanne ya zo ya ce kaza, ko kuma shi in ya ganta ina so ya je ya gaya wa iyayensa na ga wancan ina so. To wannan hanyar da aka karya sai ya zama na cewa ta tsinke tsakanin namiji da mace. Kafin namiji ya ga matar da yake so ya faɗa, sai har ma ya ga 10 duk ina son ta farko, amma yana jin tsoron ya mata magana, sai ya tsamanin ta biyu, har kila sai ya zo ɗauki ta 10 da ita ce ta ƙarshen tunaninsa ya tafi da ita. Da haka babban magana dai shine hanya mai sauƙi shine dole akwai wani abu, ko dai shan kunu da take yi, ko jan aji, ko kuma wani yanayi da take da shi da ake jin tsoro, ko kuma kila akwai waɗanda suke so su yi mata magana amma ba za su iya ba saboda wani abu. Hanyar mai sauƙi shine cewar idan har wani mutum ya nuna mata alamar yana so ya magana ita, babu laifi ta ce assalamu alaikum, ki ƙyale shi.
Malam, akwai wadda nake so na aura, amma mafi yawancin lokuta duk abin da na ce ta yi, idan ba ita ta sa kanta ba, ba ta yi, ko na ce ta bari, in ba ita ta yi niyya ba, ba ta bari. Hakan yana tsorata ni kamar in janye maganar auren da ke tsakaninmu, da alama ba za ta yi mun biyayya ba ko da mun yi aure. Kuma wallahi malam, ba yawan umarni ko hanawa nake yi mata ba, yawancin abubuwan da suka dace ne nake ba ta shawara a kai, amma ba ta yadda sai abin da ta sa kanta ko take sanyi.
To kaga ina daga cikin kurakuran matasa. Na farko, baka aure ta ba. To tunda baka aure ta ba, dan me zaka so ma kafa mata dokoki da ba da umarni da cewa ta yi kaza ko ta bar kaza? Dalili shine da ka so mu ba ta umarni da hani, za ta so mu cewa yo mutumin nan ban je gidansa ba ma yana ba ni umarni da hani, in na je gidansa kenan. To da haka ita kuma sai ta so ma kin bin wannan umarni naka. Dan me? Dan tun farko ma kada ka sa ta a keji. Da haka sai ta so mu taka tsantsan, in ma baka yi sa'a ba ma ta so mu janye maka ma, tana ganin gashi gashi. So da yawa kuma akwai waɗanda suke ganin su da suna son yarinya da za su aura, sun so ma kafa mata, ni fa ba na son ki je kaza, ko ba za son ki kaza, ko bai kamata ki kaza. A'a, Ai da ta zama matarka za ta bi umarninka. Abin da kake nema yanzu kai ba ka ganin 'yan siyasa yadda suke wa mutane su zama kamar wasu abin nan, amma kuma da sun samu inda suka shiga kuma kowa ya shiga uku a hannun su ta wasan kura da wani suke so. Da haka wato laifinka ne, ko da kana ganin baka yawan bata umarni da yawa, to ai laifinka ne. Ko so ɗaya kake bata umarni a shekara, laifinka ne. Me naka a ciki? Kuma don me za ka zo da zuwa ko ka nuna a fuskarka, ko kuma ka faɗa a bakinka, ko kuma ai kada ki kaza, ko kuma ki kaza, ko kuma ai bai kamata ki saka waɗannan kayan ba, ai bai dace ki irin wannan shigar ba, ko kuma wannan adam bai kamata ki irin haka ba, ko kuma ai bai kamata a ce kin je gidan biki iri kaza ba, ko kuma bai kamata a ce kin kaza ba. Me naka a ciki? Ba daidai ba ne wannan. Kai dai ka zauna ta so ka, ka so ta. Idan ta zo gidanka to duk wani umarni da hani sai ka bata a hankali shi ma. Amma bata zo gidanka ba, ka so ma takura wa rayuwarta, to kana yi wa kanka hanyar da za ta ƙi ka. In kuma tana son ka, to za ta so ma nuna maka bujurewa. Nan ka ce ta yi kaza ta ƙi, ba wai don sai abin take so ba ne, a'a, saboda tana ganin kamar kana neman ka sa ta a keji ne tun bata je gidanka ba. Laifinka ne. Da haka duk matasa suna da wannan, musamman waɗanda suke da ko kishi, ko suke da son addini, ko suke da son tsari, ko kuma suke da son wani salo na rayuwa. To tun daga gida, tun daga waje za su mace da wanda za su aura, ya to ni fa ba na son kaza, ko kuma da ta yi kaza, a me yasa zaki kaza, ko kuma me kake yin wannan shigar, ko me yasa kika sa waɗannan kayan, ko nan me za ka yi mata wannan? Ba daidai ba ne. Ka bari in ta zo gidanka, ko matarka ce, bai kamata dan tana matarka kuma shikenan ka sa ido komai sai ka ce ba daidai te ba, har ta zo ta kasa gane wanne ne daidan ma, har ma ka rikita mata lissafi. A'a, abin da ake nema ga mace shine duk abin da ta yi ma kuskure ta yi, kana neman aurenta, ba a dora maka nauyi ba. Kamar yadda kai ma da kake zuwa wajen ta zance, idan kullum ka ce wai to kai me yasa kake kaza ne, zaka ji ma abin ba daɗi. To dan me yasa kai zaka yi mata? Yawwa.
Allah ya saka da suna malama.
To alhamdulillah. A nan wata baiwa Allah ce ta ce don Allah malam ka yi wa mijina nasiha akan yadda yake mayar da ni kamar jaka. Idan ya dawo daga inda ya tafi tsakar dare, sai dai kawai in ji ya afko min ina cikin bacci, kuma ba ruwansa da yanayin da nake ciki, ina cikin tsarki ko ina cikin al'ada. Ba irin maganar wasannin nan da kake ba da shawara, ba fara'a. Dama kuma gashi ba mazauni ba ne, sai ya daɗe baya gari. Bai san ya kira wayata ba ko ya min ɗan saƙo, ni in na yi ba zai amsa ba, ko yaushe wayarsa in na kira a kashe. Wannan hawan ƙawarar da yake min wallahi malam ya dame ni, kuma na rasa yadda zan yi da shi. Ba dama in gaya masa sai ice zai kai min duka, kuma daga ya gama sai ya tafi bacci, ba ruwansa ni da halin da nake ciki. Dama gashi duro min yake kaman an jeho min katon dutse, ba wani abu nake ji ba. In ya tashi ya tafi banda damuwa da bakin ciki ba abin da nake. In na yi yunkurin in tashi in yi alwala don in sallah Allah ya yaye min wannan bala'i, sai kuka da ciwon rai su hana ni. Malam wai ko dai in haƙura da auren ne, a taimaka min da yanda zan yi. Ya Rasulullah.
Ta wace siga za a ce ki haƙura da aure? Ai a kowane ɗan adam da yadda Allah ya halicce shi. Ke dai za a tausaya miki na cewar idan ya afka miki ya ƙyale ke tafi, to zai zama ya motsa miki buƙata. Lokacin da ya motsa miki buƙata, shi kuma ya tafi bacci. Ke kuma babu yanda za ki yi da buƙatar nan tare da ke. Don haka za ki zama cikin damuwa da rashin kwanciyar hankali, kuma dole ne ki yi kuka da shauransu. Wannan dole a tausaya miki na cewar bai kamata haka ba, domin lokacin da ya zo ya afka miki mai yiwuwa ba ki da wata buƙata, amma kila dab da yana shirin ya gamsu da abin da yake yi, ke kuma sai ya zama da ya soma motsa miki buƙata, ko kuma yana gamawa lokacin buƙata ke za ta zama ta zo, shi kuma ya riga ya gama harkarsa. To a wannan kan gaskiya mata bai kamata a dinga musu haka ba. Kuskure ne maza su yi irin waɗannan abubuwa, domin yana cutar da mace, kuma wani lokaci har lafiyarta, wani lokaci har tunaninta, wani lokaci har rayuwarta. Amma Duk da cewa kuka yana hana ki ki yi alwala ki yi sallah saboda takaici, gaskiya ne, amma duk da haka, duk da cewar kukan zai hana ki, to ki daure ki je ki yi wanka. In ya gama abin da yake, ki daure ki je ki yi wanka, ki yi alwala, ki yi sallah. Kina sallah kina kuka. In ya so ki roki Allah cikin wannan halin da yake ciki, ya cewa Allah ka kawo mun rahamaka da farin ciki a cikin wannan aure. Kada ki nemi rabuwa da mijinki ko kusa, cewa Allah, halin da nake ciki na damuwa, Allah ka kawo mun farin ciki a cikin wannan aure, Allah ka kawo mun kwanciyar hankali a ciki. Sannan kuma ke ki daina cewa za ki yi wa mijinki wa'azi ko ki masa faɗa cewar an halafa kaza kaza. A'a, ki ƙyale shi tun da haka yake. Sai dai jin hankalin da za a yi wa maza shine nasi ya yi nuni da cewar kada mutum ya kula matarsa kamar yadda jaki yake kula matarsa. Ya zama na cewar babu wasa, babu nishadi, ba barkwanci. So ake ka zama kamar ɗawisu, domin kaga yadda ɗawisu yake da kyan nan, amma in ya tashi sai ya yi girgiza, ya yi wani salo saboda ya birge matar da yake so ya aura. Kuma matar ta sama haka sai ya yi birge ta da abin nan, ya gyara gashinsa, ya ɗaga wannan gashin nasa, ya buɗe shi kamar fanka saboda ya nuna mata jarumtarsa da shauransu. Da haka haka ya kamata, kamar da Imamul Ghazali da ragowar malamai suka yi magana cewa kamata ya yi miji ya ɗan yi wasanni ko na barkwanci na baki ko na hannu da jiki kafin ya kai ga biya wa kansa buƙata. Amma idan ya zama na cewa irin wanda shi gaba ɗaya abin da ya sani da ya ji sha'awa shi kenan, kamar yadda mutum ya zo yana son ya ci tuwo, kawai da ya buɗe tuwo ko shinkafa kawai danna ya kama ci ba ji ba gani, to wannan ba haka ba ne. In ka zo cin abinci ana so ka zauna a nitse, kuma ya zama da cewa ka tanadi duk wani abu, in ma da hali ka ɗan sha ruwa sannan ka fara cin abinci da shauransu. To amma dai abu uku ne za a faɗa miki. Na farko, ki yi haƙuri. Dole a tausaya miki na halin da kike ciki, amma ki sani mata da yawa su ma sukan samu kansu a irin wannan, cewa a bar su a tsakiyar hanya, mazajensu su kai su tsakiyar hanya su bar su, da haka su kuma su je su kama bacci, su kuma gashi an bar su a tsakiyar hanya ba su ƙarasa tasha ba, da haka abin duniya duk ya dame su, har ma wani lokaci su dinga ƙin yi wa mazajensu abin da ya kamata saboda haushin sun kai su tsakiyar hanya sun bar su a tafiya. Na biyu, maza wajibi ne ku sani matanku suna da haƙƙi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Lalle ne idan kun biya wa kanku buƙata, ku sani su ma fa matanku suna da buƙata. Kuma wasu lokuta ko kukan biya musu buƙata, amma wasu lokuta kuma sai ya zama da kun biya wa kanku ne buƙata, amma su tasu buƙata ba ku biya ba, kuma gashi kun gaji, su kuma su zo su rasa inda za su sa kansu, buƙata ta matsanta musu, su rasa abin da yake musu daɗi a duniya, su ruɗe. Da haka wajibi maza su san da irin wannan abu. Abu na uku kuma shine cewar kada mace dan ta samu kanta a kowane irin ɓacin rai tsakaninta da mijinta ta dinga tunanin cewa wai ta gwamnati rabu da aure. A'a, zikirin Allah ba abin da ba yi. Mutane su koyi riƙe zikirin Allah. In ka riƙe zikirin Allah yanda ya kamata, ka ba wa Allah dama cewa kawai ka yi zikirin Allah kuma ka bar wa Allah ya taimake ka, to za ka dinga ganin taimakonsa fiye da yadda kake tsammani.
Allah ya saka da alkhairi. To Malama Amina, lokacin namu ya tafi,
ba dama daga waya, sai dai a daɗa ba masu saurare haƙuri.
Haka ne.
Tara mako.
To masu sauraron mu, sai ai mana afuwa saboda yanayi na lokaci ba za mu samu damar daga waya ba. Malam, Allah ya saka da alkhairi, sai ai sallama da masu saurare.
To madalla, Allah ya faranta mana rai a rayuwar mu duniya da lahira.
Malama Amina.
To Allah ya sada mu a wani mako.
To masha Allah. To masu sauraron mu, bari mu yi amfani da wannan damar mu sanar da ɗaliban mu da ke makarantar Khalil Marriage Counseling Center cewa muna gabatar da ko an fara gabatar da rajista daga yau ɗin nan zuwa ranar Laraba. Saboda ka iya zuwa ofis ɗinmu da ke kan titin Hausawa, masallacin Murtala, don yin registration din. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma wadda ke ɗaukar nauyin wannan shiri, da shi malam da yake bayar da lokacinsa don ganin cewa an tallafa wa rayuwar al'umma, Allah ya masa sakamako da Jannatul Firdausi, sai ta yarwa abokiyar aiki Malam Rabi Ƙofar Mazugal shi ya taba na'ura kuka je mu raɗau.
Amina Dogara.
Ni da na jagoranci gabatar da shirin, Yakubu Jibrin Tumbo, nake cewa mu haɗu rana ya tawa daidai wannan lokaci. Allah ya tashe mu lafiya.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.